Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 79. Ni ma zan kai ki da kaina sweet, cewar Ammi. Hilwa ta zuba wa Ammi ido kana ta maida ƙwayar idonta ƙasa. Har ga Allah sam ba ta son zuwa ɗakin Ab'ilal, amma ba ta iya wa Ammu musu a kan hakan. Ammu ta ƙure ta da ido tana karanto reaction ɗinta, nan take ta fahimci ba ta so, kawai dai ba ta iya yi mata musu ne. Na san ina shiga rayuwarki Hilwa, kuma na san ke mai biyayya ce a gare ni, insha Allah kuma Allah ba zai bar ki haka ba. Ki yi haƙuri da rayuwar aurenki, kowacce mace da irin ƙalubalenta a rayuwa. Kowa kika gani a duniyar nan akwai abin da ke damunsa, kuma akwai ƙalubalen da yake fuskanta. Allah ba ya taɓa barin musulmi mumini haka nan sakaka, ba tare da jarabawa ba. Ki yi haƙuri. Allah Subhanahu wa ta'ala yana tare da masu haƙuri. Albarkacin biyayyar da kike yi mini insha Allah sai Allah ya dube ki da idon rahama, ya yi miki sakayya ta inda ba ki yi zato ba. Allah ya yi miki albarka. Tashi ki je ki fesa turare ɗinki ki zo mu je. Hilwa da jikinta ya yi sanyi saboda sassanyar kalaman Amma gare ta, ta miƙe a hankali ta isa ga dressing mirror, ta feshe jikinta da sassanyen turarenta, ta ƙarasa ta ɗauki hijabinta na sallah ta saka shi, ya kai mata rabin gwiwa. Ammi ta tasa ta a gaba suka fice a ɗakin. Suka isa bakin ƙofar ɗakinsa, Hilwa ta ja ta tsaya ta gaza buɗe handle ɗin ƙofar ɗakin. Amma ta kula da tsoron shi Hilwa ke yi, hakan ya ba ta tabbacin Ab'ilal na mata wani mugun abun ne. Ƙarasawa Amma ta yi Hilwa ta matsa mata ta buɗe handle ɗin ɗakin. Ita ta fara sako kai cikin ɗakin, kana Hilwa ta biyo bayanta. Ƙwayar idonta ya sauka a kan shi yana kwance bisa gadonsa, har lokacin ƙwayar idonsa na kallon saman rufin ɗakin, yayin da zuciyarsa ke kan tunane-tunane. Ƙamshin turarenta ya cika ɗakin. Already ƙamshinta mai daɗi ya riga ya gama shigar masa cikin kai, shi ya ba shi tabbacin ta shigo ɗakin. Takun mutum biyu yake ji a ɗakin saboda dukkaninsu akwai takalmi a ƙafafuwansu, ba tare da ya juyo ya kalle su ba, amma ya fahimci su biyu ne suka shigo ɗakin, Amma da ita yarinyar. Ammi ta kamo hannun Hilwa ta ƙarasa da ita gefen Ab'ilal, ta ce ta kwanta. Da kamar za ta mata musu sai kuma ta kwanta ba tare da ta kalli inda yake ba, ta yi facing hanyar shigowa. Amma ta ja duvet ɗin da ta lulluɓe ta, ta mata addu'a ta tofe ta. Ab'ilal na kallo, ko a haka ya san Amma na son yarinyar nan sosai, hakan ya ba shi tabbacin in ya rabu da ita tabbas za ta tsine masa kamar yacce ta faɗi. Takaici da haushi ya cika wa Ab'ilal zuciya, haɗi da ƙyamar yacce yarinyar ta zo ta wani haye masa kan gado a matsayinsa na mai tsarki, amma yau ga shi karuwa ta kwanta masa a kan gadonsa. Bai taɓa jin abin da ya hurting ɗinsa ba a rayuwarsa kamar abin da Amma ta yi masa na kawo yarinyar nan kan gadonsa na barci mai tsarki mai tsarkakewa. "Sweet dreams, my love," Amma ta faɗi haɗi da ba ta deep kiss a kan goshinta. Hilwa ta ce, "Thank you, Ammi." Cikin sanyin muryarta ta yi maganar. Ab'ilal da ke jin haushi ya ƙara rufe sa ya ƙara tabbatar wa ransa Hilwa ce take so ta kwana ɗakinsa saboda ya kusance ta. A thank you ɗin da ta ce wa Ammi ya fahimci hakan. Hajiya Maryam ta sakar mata murmushi kana ta juya ta bar ɗakin. Ko kallon inda Ab'ilal yake ba ta yi ba. Tana fita Hilwa ta sauke ajiyar zuciya ta gaza ko numfashin kirki. Sai raba ido take yi a ɗakin duk a tsorace take, saboda sun yi kusa-kusa. Hatta da saukar numfashinsa tana iya jiyowa, shi ma yana jin nata kaɗan-kaɗan. Juyowa ya zuba wa bayanta ido ya wani tasa ya cika fam da shi. Kasancewar akwai yalwar haske a ɗakin duk da hijabin da ke jikinta bai hana sa ganin hips ɗinta ba mai uban cika kamar zai fashe. Daurewa ya yi ya haɗiye wani yawu a hankali. Rashin mutunci na cin sa. "Ke," ya faɗi cikin tsawa. Sai da jikin Hilwa da gangar jikinta suka amsa. Saura ƙiris ta faɗo ƙasan bed ɗin saboda firgici da tsoro. Ta riƙe jikinta gamgam zuciyarta kamar za ta kama da wuta saboda tsantsar tsabagen tsoronsa da take ji. "Ki saukar min a kan gadona tunda ba gadon gidan karuwai ba ne, nan ba a taɓa iskanci ba a kansa," ya yi maganar muryarsa na sarƙewa, ga tsawa a cikin maganar tasa. Hilwa jiki ya ƙara ɗaukar rawa, ta sauka a kan gadon ta koma ƙasan tiles ta kwanta gudun kar ma ta kwanta masa a kan kafet ya mata cin mutunci. A wulaƙance ya bi ta da ido ya juya fuskarsa daga kallonta, sam bai damu ba da ta kwanta a ƙasan tiles ɗin, shi gaba ɗaya haushi take basa, kuma kishi ne ke ɗawainiya da shi ba tare da ya sani ba. Daren ranar dukkaninsu su biyun gaza barci suka yi, kowannensu da abin da zuciyarsa ke saƙawa. Musamman Hilwa, ta yi kuka sosai har ta ba uku lada, kawai saboda takaicin abin da ya yi mata.
Duk yana jin shashshekar kukanta amma ya rintse idanuwansa kamar ma bai jin ta a zahiri, inside kuma kukan nata har tsakar kansa yake jin sa. Zuwa asubahi sanyin asuba ya sauka. Ga sanyin ƙasan tiles ga sanyin AC da ta kwana a cikinsa, duk sai suka taru suka zamar mata uku, ga azabar ciwon kai da ke damunta, ga sanyi da ke neman halaka ta. Ta fara rawar sanyi cikin kiɗimewa ta ƙudundune kanta cikin hijabin jikinta, tana rawar sanyi, yayin da haƙoranta ke haɗuwa da juna. Tana ji ya miƙe ya nufi toilet kamar tana jira ya gama shigewa ta miƙe a hankali, tana mai jin jikinta ya mata dandarandam, duk ya mata ba daɗi. Jiki a sanyaye ta miƙe tsaye ta zura slippers ɗinta da ta cire shi nan gaban gadon, ta fice a ɗakin, tana ta faman rawar sanyi. Ta nufa bedroom ɗinta zuciya cike tab da haushi da mamakin rashin imani irin na Ab'ilal. Ba ta taɓa tsammanin mugun halinsa ya wuce inda take tunani ba, sai daga jiya zuwa yau. Direct toilet ta faɗa, ta haɗa ruwa mai zafi sosai, ta cire kayan jikinta ta faɗa ciki, nan ta gasa jikinta sosai ta ji daɗin ruwan zafin. Ta fito ta ɗauro alwala ta ɗaura bathrobe peach mai flowers mint green. Bathrobe ɗin kawai ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Ta fito ta shirya cikin wasu riga da wando maroon 'yan kanti. Rigar ta zo har gwiwa, amma ta kama ta sosai. Ta yi sallah, tana idar da sallar ta yi karatun Alƙur'ani mai girma, cikin ƙira'arta mai daɗi, ta yi wa iyayenta addu'a musamman mahaifiyarta. Ƙarfe 7 ta tashi a kan daddumar ta maida Alƙur'anin ma'ajinsa mai tsafta. Wani glass ne mai kama da gold, cike yake da Alƙur'anai masu kyau da ban sha'awa. Bayan ta ajiye Alƙur'anin a mazauninsa kana ta cire hijabin jikinta, ta maida sa mazauninsa shi ma, ta shiga aikin gyaran ɗakin kanta na juya mata, saboda rashin baccin da bata yi ba, da kuma kukan da ta kwana tana yi, daɗin daɗawa kuma ga ƙasan tiles da ta kwana a kai. Sanyi iya sanyi ya shige ta. Da ta gama gyaran ɗakin ta dawo falon ta shiga aikin gyaransa. A daddafe tana yi tana cije leɓe, har ta gama gyaran komi na falon, ya koma tsaf-tsaf. Ta fara mopping daga bedroom ɗinta zuwa falon, saboda mopping falon na bata wahala, kasancewar yana da girma, shi ya sa ta fi so da ta share shi ta yi masa mopping kafin ƙarfinta ya fara ragewa. Gyaran gidan ko mutum biyu sai sun wahala balle ita rai ɗaya tal. Tana cikin mopping ɗin ya fito sanye da wani irin ɗanyen yadi mai kyau, ɗinkin 'yar shara sosai, da ɗinkin jarfa ne. Kwata-kwata bai son ɗinki wanda ba na mutunci ba, saboda shi ɗin mai mutunci ne. Kalar yadin dark blue ne ba ƙaramin amsar shi ya yi ba. Kan nan nasa babu hula sumar nan ta kwanta luf-luf kamar ta Larabawan asali. Fuskar nan tasa sai uban walwali take yi, ya haɗu iya haɗuwa. Takalman ƙafarsa fari sol ne. Tsayawa ya yi ya zuba mata ido kasancewar ta ba shi bayanta. Tun daga saman kanta ya fara kallonta, kanta babu ɗankwali. Sumar nan tata sun kwanta lif-lif har zuwa tsakiyar bayanta. Ya dawo da ƙwayar idonsa bayanta. Tun fitowarsa ta yi mutuwar tsaye, a gurin ta daina mopping ɗin ma, tana jira ya fita kuma ta ji bata ji ƙarar fitarsa ba, amma tana tunanin yana nan ɗin a falon, sai dai ta gaza gano ko ya zauna ne, kawai dai tana ji a jinin jikinta kamar ana kallonta. Da ƙyar ya iya yaƙi da zuciyarsa ya fara jan ƙafafuwansa yana ƙoƙarin barin falon. Ya fice a falon yana mai tunawa da cewa ita fa karuwa ce. Hilwa na jin fitarsa ta sauke ajiyar zuciya, har da zuƙo numfashinta sosai saboda ƙamshin jikinsa da ya bar mata a falon. Ci gaba ta yi da yin mopping ɗin tana mai shaƙar ƙamshin turarensa mai kwantar mata da hankali. A haka har ta gama ta nufi ɗakinsa domin ta gyara. Nan ta tadda ƙamshin sosai ga sanyin AC ta yi ta shaƙa. Tana gyaran ɗakin tana taka tsantsan da abubuwansa, saboda kar ya zo ya ce mata bai ga abu ba irin na jiya. Ko da ya isa ga motarsa ya shiga ya zauna ya gaza kunna ta saboda kawai tunaninta yake yi. Ga shi wani aiki zai yi da sassafe nan ma'aikatarsa ta nan KD. Signing zai yi wa wata paper da za a ɗauki kayansa zuwa England. Ƙarfe 9 jirgin zai tashi. Tun ƙarfe 8:22 yake motar amma ya gaza kunna ta har 9 ɗin saboda jikinsa da ya yi weak. Ga kiraye-kiraye na ta shigo masa waya na masu kayan ne amma ya ƙi ɗagawa. Sai da ya yaƙi da zuciyarsa kana ya tayar da motar ya fice a gidan jiki a sanyaye. Da ya ga yarinyar abubuwa da yawa ke zuwar masa cikin brain waɗanda ba zai iya misalta su ba. Abu ɗaya yake iya misalta su shi ne da ya ganta sai wannan gizon nata da ya ganta ta ja hannun namiji suka koma cikin gidan karuwai ya zo masa. Sannan sai ya tuna cewa ya taɓa ganinta a gidan karuwai, sai kuma hotel.
Inda nan ne ya fara ganinta a rayuwarsa, sai ya ji haushinta da ƙiyayyarta sun ƙara wa zuciyarsa dirar mikiya. Shi fa gani yake yi kamar ya kama ta red hand ne da wani a saman mararta. Shi dai kawai ya riga da ya barta a mazinaciya ce. A duniya inda abin da ya fi tsana zina ce, ya tsane ta kuma ya tsani mai aikata ta, shi ya sa ƙiyayyar da ya yi wa yarinyar ta yi yawa. Ga bin maza, ga shigar banza, ga rashin sa ɗankwali, kaf alamomin rashin tarbiyya da rashin kunya sun taru sun tattare da yarinyar. Da waɗannan tunane-tunanen a ransa ya isa ofis ɗinsa inda zai sa hannu, zuwa lokacin 9:30 ne, dole sai da ya zamana tashin jirgin nasa gobe, sam ba haka ya so ba. Ya yi sainin takardar da sauran cike-ciken da ake da buƙata, kana ya bar ma'aikatar, ya je kamfaninsa na saida motoci. A can ya ɓata lokaci har ya yi azahar, kana ya nufo gidan. Direct side ɗin Ammi ya nufa bai same ta ba, daman ya san ba zai same ta ba, tana gun aiki. Tun ƙarfe 7 ta fita. A kwanakin nan da wuri take fita saboda ayyuka da suka ƙara yi mata yawa. To masu saurare, bari mu dakata a nan.